Amin.
To kamar yadda muka saba, mukan shiga fagen kanin jaridu. Yau labarinmu na farko ya zo ne, kasan yau ce ranar malaria ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana domin tunawa da wannan rana. Sai dai kuma a hasashensu da suka yi cewa gaskiya 'yan Najeriya sun fi kowane ƙasa kamuwa da wannan cuta, wanda akalla 'yan Najeriya kan kashe naira tiriliyan 1.156 duk shekara wajen siyan magani. Kaga kenan za mu iya cewa hakika Tiriliyan 1.156 wajen siyan magani a shekara kawai, wanda kowane mutum ɗaya idan ciwon ya kama shi yana cin 17,000 yayin ganin likita.
Tiriliyan ɗaya. Wato Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Binta, in kika lura, kusan kowa ka gan shi a Najeriya yanzu, in ka ga mutum yana mashar-mashar haka, zai gaya maka ko yana treating din malaria, ko ai kwanan nan ya gama treating din malaria.
Ai duk ciwo ma da ya kama ka, da an je asibiti aka yi gwaji, a ƙarshe dai za a ce dai malaria ce.
Sai ki ga farko a ce ko malaria da typhoid ko malaria. Zai wuya ka je asibiti baka ji an ce akwai ɗaya daga ciki ba, wanda kuma shi wannan jinya malaria ita ce ta fara koran turawan mulkin mallaka daga Najeriya, saboda su ba santa ba, ba su da ita. Me yake jawo ta? Na farko, muna rayuwa da sauro.
Sosai.
Sauro kuma, in kin lura, ni fa in kin banda fa, akwai talauci a cikin harkar sauro.
Kamar yaya?
Bari in gaya miki dalili shine, idan kana da wadata, ka yi gidanka, ka saka kyaure, ka saka net, raga kenan, ka sai magani na feshi ka fesa, ba za ka ji sauro ba.
Kuma kaka manta fa idan misali gidan da yara fa.
Ya shi ne nake faɗa miki misali. A'a, misali na aikin ga ciki kenan. To a zamanin baya, kila ba san ko kin riski lokacin ba, akwai gwamnatocin da suka wuce waɗanda ana yin feshi a cikin gari. Ko?
Haka ne.
Idan aka yi wannan feshin, ana samun sauƙin sauro.
Sosai.
To sauro ana iya maganinsa.
Ana iya yi gaskiya.
Amma kin ga da ke Yanzu ba a yi.
A yanzu ba a yin wannan. Gaskiya.
Yanzu maganin da ake zuwa a ce ana baiwa mutane tallafi, da yanzu tsakani da Allah Binta, a zuwa ɗauki mudun shinkafa ko kwano ana rabawa mutane, da a je a nemo maganin malaria, a zo a yi kawo maganin malaria ya zama kyauta, a riƙa yin feshi, wanne fa muhimmanci?
Gaskiya gara a kawo maganin.
Kin ga sai ya zama mai mutane an kawar da wannan cutar.
Saboda sai da lafiya zaka fita ka je ka nema.
Da kyau. Abu na biyu, Binta, daga cikin rahoton, kila inda kin bincika zuwa can ƙarshe, daga cikin cututtukan da suka fi kashe ƙananan yara a Najeriya akwai malaria.
Sosai.
Ƙananan yara da tsofi. Duk abin da zai kashe ƙaramin yaro yana kashe tsoho, saboda ƙaramin yaro yana tasowa ne, garkuwar jikinsa ba ta da ƙarfi, lokaci yake tasowa. Shi kuma tsoho an gama gwagwarmaya.
Yana girma ne, garkuwar jikin tana yin ƙasa.
Yanzu kin ga yau in ka dube ni shekara 10 baya, kila a ƙarfin garkuwar jikina da yanzu da shekara 10 baya ba ɗaya bane.
Ba ɗayan bane ba ma.
Mai yiwa kin gane, zai iya yiwa ki ga ba ɗaya bane, saboda akwai kila abubuwan da a daɗin ko ina yi ba da yawa ba, yanzu kuma ga da abin nake yi da da wadda na fara yanzu na zo na haɗa, ga kuma yanayinmu, kana ƙara shekaru ne, nauyi da tunani da rigingimu suna ma yawa. Suna garkuwar jikinka, ko bacci kake kana tunani. So babban matsalar mu ta malaria, Binta, shine akwai rashin ƙoƙarin kiyayewa da lura da ina ne ma yake mana ciwo da abin da ya kamata a ce an ɗauka a matsayin abu mai muhimmanci na farko. Ba mu bari gwamnatocinmu su zo su zauna ana maka alkawarin ƙanzan kurege. Akwai wani mutum, ni na san mutumin yana nan, lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake takara, sai ya je sayar ya tsala. Na ga lokacin ko aka ce 2 naira 5 ne ko menene, sai ya ce ka bari, ai shugaban Buhari zai ci mulki, wannan sai mun riƙa ƙwallo da ita saboda za ta yi arha.
To fa.
To yau in kai wasa ya tsala ɗaya sai ka saya ta kila naira 50. Ni ban ma cika ganin ta ba. To abin da ke faruwa, Binta, ya zama
Amma dai 50 ɗin ce dai gaskiya, to a guri ne mai arha.
To yanzu a ce muna mulki na demokaradiyya, to amma kuma mutanenmu ba mu san me za mu iya faɗa shugabannin bukatunmu ba. Yau fa wai ɗan takara ne ake zuwa wurinsa, ba shi yake zuwa ba. Kuma wai ɗan takara wai ya zo wurin jama'a.
Wasu ƙasashen.
Kina ji? Wai ɗan takara ya zo wurin jama'a, wai ya mutunta mu, wai tunda ya mutunta mu ya zo. Akwai Abdullahi Sidi Ali.
Wanda shi da yake nema Shi ya kamata a ce ya je ya nema ɗin a ce zuwa same shi.
Shi yake nema. Kwarai kuwa. Abdullahi Sidi Ali ya taɓa yi wata magana a nan gidan da ya ce mutanen nan suka zo suka roƙa mu zaɓe su, suka roƙe mu mu zaɓe su. Duk wanda ka zaɓa, kai ka taimake shi ba. Ya ce maka zai iya, saboda ka kasa shi ya yi maka.
Kuma ya zo bai maka ba. Wai yau a Najeriya, wai ɗan Najeriya ne ke tashi ya tafi wurin ɗan takara, wai ya je ya masa mubaya'a, ɗan takarar bai zo ba, wai a ƙungiyance.
A Ƙungiyance ma sai sun haɗa kansu tukuna sannan za a je.
To kin ga gaskiyar magana, duk da ba a cika so a kafafen yada labarai mu riƙa amfani da kalmomi kamar irin lalacewa, a ce lalacewa mu ta kai lalacewa ba. Kamata a ce irin lokuta irin yanzu a ce mun kai matakin da a ƙasan nan idan ɗan takara ya zo ya tsaya takara, ya kawo mana abin da ake cewa blueprint, in ka zo me za ka yi mana? Ba kamar blueprint ɗin Tinubu ba. Kin sai yana da blueprint wanda ba mu san me a ciki ba, sai ya riƙa cewa wai ya ce daga ya ci mulki he will hit the ground running. Aiko ya yi hitting ground ɗin running.
A sosai ba.
Tunda daga cinsa da aka zo aka rantsar da shi, ranar da aka rantsar da shi ya ce ya cire tallafin man fetur.
Ya cire tallafin man fetur.
Kin ga ko ai ya fara.
Kuma wanda na san da 'yan Najeriya da dama sun ga wannan abin.
A ya faɗa.
A'a, inda an gani kafin a zaɓa.
Amma bai ce da shi zai fara ba.
Yawwa.
Bai ce da shi zai fara ba.
Inda sun san cewa wannan shine na farko.
Sannan ga wani misali, wala ba wai ina suka gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba, ya iya ƙoƙarin shi, amma a tsari na demokaradiyya akwai abubuwa da aka yi sosai waɗanda mu abin da muke gani a littafi ba abin da aka yi ba kenan.
Kowa da ya shiga taitayinsa.
Kamata a ce kana da akwai tsari na jam'iyya, kin gane? Kowace jam'iyya akwai manufarta, akwai abin da ta sa a gaba.
Haka ne.
Kai ma ɗan takara akwai abin da in ka zo za ka bi wannan tsarin na jam'iyyarka. Yanzu kamar misali, in kika dubi Republican da Democrat na Amurka, kowanne abin da suka mai da hankali a kai a bayyane yake. Waɗannan 'yan ra'ayin gurguzu ne, waɗannan 'yan jari hujja ne.
To amma mu amma mu gaskiya mu gaskiya 'yan jam'iyyun mu Najeriya, ni zan iya ce maka kusan duk abu ɗaya ne.
Kin gane? Binta, kin san Allah, in kika ga blueprint ɗinsu daban-daban ne.
Idan ma a'a, in ma an zo da shi daban-daban. To daban-daban, amma kuma gaskiya idan aka zo aka ci, zaka ga abin da wancan ya saukan wanda ya hau shi ne zai koma.
To ai barin ga miki, kin san abin da yasa? Ai ba ku taɓa tsiye su ba. Yanzu ka tambayi wani ya taɓa ganin blueprint na jam'iyyar APC, menene a cikin kundin tsarin mulkin su?
Zai ce maka bai taɓa gani ba.
Ne sannan ka taɓa ganin menene kundin gudanarwar Tinubu da ya ce zai yi in ya ci mulki?
To amma kuma ai dai duk jam'iyyar ce. Ba a ba wata jam'iyyar dama ta hau idan ma misali sun zo da mabambantan ra'ayi.
A ga jam'iyyar PDP ta yi shekara nawa?
To.
Ina ga PDP ta yi shekara 16 ai ko?
To ta yi shekara 16, sai kuma wace ta zo ta hau?
To ga APC ita ma ta taho.
To kuma ba a san yawwa.
Tana shekara na 12.
To ka gani?
Eh. To gaskiya ya kamata a ce mutanenmu a ɗauki gabarar duk lokacin da mutum ya zo neman takara, a nuna mishi cewa ya kamata a mu ga me kake so kai mana, ga bukatunmu, kuma a sanya su. Mun ɗauki lokaci akan wannan labarin.
Bari mu ɗauki lokaci a labari a gurguje, na gabe kuma mu ɗauki labari biyu ba saboda sport da yake gaban mu.
Na'am.
Wato al'ummar arewa mazauna yankin Olabande na jihar Lagos, Hausawa mu kenan, su ne suka koka da irin cin zarafi da wato Yarabawa suke musu a can. Sun ce sun mai da ma gurin da suke zama gurin wasanni da bal, sai sun zo lokacin da suka zo suka zauna, sannan su kuma za su fito su kafa bal, su kafa abubuwa. Wanda ni abin da nake gani a nan gurin shine Hausawa da suke can suke neman kuɗi, su da suke Yarabawan, to su ne suke takura musu, ba sa son ganin su a wannan guri.
To in faɗi gaskiya?
Faɗi.
Su dawo gidansu.
Su kuma da waɗanda suke nan ɗin ba?
To su ma za su koma, su koma. Inda aka ce yau ana kana ɗan Najeriya ba za ka je wata jiha ka zauna lafiya ba. To me amfanin Me amfanin zuwa?
Kuma neman kuɗi ne ya kai ka. To.
Sannan barin ga miki, barin da ki jikin mu ɗan yankara. Hausawan mu da suke kama hanya su tafi waɗansu jihohi, in sun je ba sa nema, ba sa siya wa kansu mutunci.
Abin da nake son dama
Ba sa siya wa kansu mutunci. Yau ne zaka je ga mutum ya kama hanya daga arewa zai tafi kudu da 'yan ledarsa, da rigarsa, da wandonsa, da wannan. Wani ma an kika yi wasa kayan jikinsa guda biyu ne. In yayi wanka sai ya wanke wannan ya shanya ya saka wannan, ba shi da takamaimai wurin kwanciya. Yau in ya kwanta a nan, gobe can zai je ya kwanta. Baka sai a kanka mutunci ba, dole da abin da zai faru zai faru da kai. Amma muna fata
Ya juye ma kuma ɗabi'un nasa, ya juye ma wancan ɗin wanda idan ka gan shi tamkar ma ba ɗan Bahaushe ba.
Ki ga shi ma yana To ki ga mutum ya tara su ma ya murɗe ta kamar sheƙar tsuntsu.
Dan sun ce suna fuskantar tsangwama da kaskanci sosai a wurinsu.
Ya kamata Gwamna a jihar Lagos da sauran wakilan al'umma arewa, tunda ya Lagos jiha ce wadda a iya cewa kamar kasuwa ce, bai yiwuwa ka ce ka hana wani zama.
Haka ne.
Kuma duk wani dan jihar Lagos kamar jihar Kano ne, sai kaga yana da dan asalin wata jiha ne. To ya kamata su sani cewa duk wanda ya je wurin arziki ya kai, ba tsiya ya kai ba. Kuma a yi abin da ya kamata domin a tabbatar da zaman lafiya.
Don ku an ce in bera da sata, Daddawa da warinta.
daddawa da wari.
To masu kallon mu, ina gani iyakacin abin da za mu ɗauka kenan a cikin sharhin kanun jaridu na wannan rana saboda yanayin lokaci. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allahu za mu leƙa fagen wasanni.